ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 14 ga watan 7 2014. Muna na a cikin sura ta 74, suratul Muddassir. Za mu tashi zarni wa man khalaqatu wahida. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى البشر.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari game da abin da ya faru akan Alwalidu bin al-Mughira, wanda malaman tafsiri kusan sun yi ijima'i akan wannan ayoyi sun sauka ne suna bayani a kansa. Al-Imamul Hakim ya rawaito a cikin Mustadrak, hakanan Al-Imamul Baihaqi a cikin Dala'ilun Nubuwa, da Alwahidi a cikin Asbabun Nuzul, daga Abdullahi dan Abbas, wanda Al-Imamul Hakim ya inganta shi ala shartil Bukhari wa wafaqahu Zahabi wa rijaluhu rijalus sahih. Hakanan an ruwaito daga Ikramata mursalan, Abdurrazzaq ya ruwaito shi a cikin tafsirinsa cewa shi wannan daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ja'al Walid bin al-Mughira ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yadda abin ya faru shine manzon Allah ko Al-Walid bin al-Mughira ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qara'a alaihi al-Qur'an, sai manzon Allah ya karanta masa al-Qur'ani, fa ka'annahu raqqala, sai zama kamar wannan karatu da annabi ya yi masa ya yi masa tasiri har ya sa jikinsa ya sanyi. Fa balaga zalika Aba Jahalin, sai jita-jita ta fara yaɗuwa a cikin gari cewa ai Alwalid bin al-Mughira, dattijan nan mai kuɗi kuma mai ‘ya'ya, shahararren mutum a cikin garin Makka, ya karkata yana so ya shiga addinin Musulunci. Wanda a lokacin shigarsa addinin Musulunci kuwa wani wato bala'i ne akan Ƙuraishawa, domin idan ba su musulunta ba babu wani dattijo da ya rage a cikinsu wanda zai iya jagorantarsu akan tsiyar da suke yi. Fa'atahu, da labari ya ishe ma Aba Jahalin, wanda shi ma ɗan ƙabilarsu ne, Alwalid bin al-Mughira al-Makhzumi, shi ma wato shi ma Abu Jahalin al-Makhzumi ne. Shi wannan Alwalid bin al-Mughira shine mahaifin Khalid bin Walid. Fa'atahu faqala ya am inna qaumaka, haƙiƙa danginka da mutanen da suke binka, yuriduna an yajma'u laka malan. Wannan kamar tsokana ce, ka zo ka samu mai kuɗi gawurtacce, hamshakin mai kuɗi, shahararren mai kuɗi irin Alwalid bin al-Mughira, wai ka ce wai za a tara masa kuɗi, za a yi masa gidauniya. Fa innaka ataita Muhammadan tata'arradu li maqalatihi, domin ka jewa ko ka jewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka je ka yi fito na fito da wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Faƙala, sai ce qad alimat quraishun anni min akthariha malan, haƙiƙa Quraishawa sun san ni na fi su yawan kuɗi, in dai magana kuɗi ce ni ne akan gaba. Ƙala, sai ce faƙul minhu qawlan yablughu qaumaka annaka munkirun la, to ka faɗa masa wata magana mana mai ciwo wanda zai isar wa mutanenka cewa baka yadda da wannan saƙo da Allah ya aiko annabi da shi ba. Qala wa ma za a ƙulu, to me zan ce game da annabi ko game daga littafin da aka saukan masa? Fa wallahi ma fikum rajulun a'lamu bil ash'ari minni, ya ce wallahi duk cikin ku nan gaba ɗaya ba wanda ya fi ni sanin waƙa da kashe-kashenta da zangoginta da iyakokinta da kafiyarta da kuma kogunanta. Wallahi ma yushbihu allazi yaqulu, wannan maganar da Muhammad yake faɗa san ko kusa bata yi kama da waƙa ba. Wallahi inna liqaulihi halawatan, kai maganar nan ɗasa da ƙankaran daɗi take. Wa inna alaihi talawatan, kai wannan abu da ƙayan gaske yake. Wa innahu la musmirun a alahu, idan ka kalle shi ta sama zaka ga yayi ƴaƴa waɗanda ya kamata a tsinka a ci a ji daɗi. Wa mugdiqun asfaluhu, ta ƙarƙashinsa kuma yana ɓuɓɓugar da ruwan daɗi da arziki da alheri. Wa innahu la ya'lu wa la yu'la, irin wannan magana ita take samun ɗaukaka, ba a ɗaukaka a kanta. Kaga duk inda za a faɗi abin kirki game da musulunci ya faɗa. To amma me ya faru? Qala la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi, wannan yaban da kake wa Muhammadu da addininsa, mutanen ka fa ba za su yadda da kai a matsayinka na shugabansu ko jagoransu ko babbansu ko mai arzikinsu ko mai faɗa a ji a cikinsu ba, Har sai ka yi suka tukunna ga addininsa, sannan ne za mu yadda ka ci gaba da shugabancinmu. Kun ga kenan Alwalid bin al-Mughira ya take musulunci ne da gangan, domin ya san gaskiya ne. Qala fada'ani hatta ufakkira fihi, ya ce to ƙyale ni tukunna na yi tunani na ga wace kalma zan faɗa wacce za ta kai suka gare shi. Faqala hadha sihirun yu'thar, ya ce da gani abin da yafi kamata a ce wannan tsafi ne ko sihiri ne wanda ake ruwaito shi, ya atharuhu min ghairihi ko an ghairihi, yana ruwaito shi ne daga waninsa. Fa nazalat zarni wa man khalaqatu wahida. Wannan daga Abdullahi dan Abbas a wacce ruwaya wacce isnadinta yana da inganci. Wa qala Mujahidun qala al-Walid li Quraish. Sannan ruwaya ta biyu, shi al-Walid ɗin nan ya ce ma Quraishawa, inna li ilaikum hajatan, ina da wata buƙata a gurinku, fajtami'u fi Darun Nadwa, don haka ku taru a yi kuwa, a yi shela, a yi sanarwa ta kafafen yada labarai da ake da su a lokacin, kowa da kowa manya su zo, ana gayyata su a gidan shawara, a majalisar shawara za a tattauna. Faƙala innakum zu ahsabin wa ahlamin, ya ce haƙiƙa ku ma'abota nasaba ne, inda ta ɓangaren dangantaka ne da dangi da ‘yan uwa da asali, to ba wanda zai ture ku, wa ahlamin, sannan ku masu hankali ne. Wa innal araba ya atunakum, larabawa sukan zo su tambaye ku labari game da wannan annabi, wa yanṭaliquna min indikum ala amrin mukhtalafin, sannan sukan tafi a bisa wani al'amari da kuma kun yi saɓani a cikinsa. Fa ajmi'u ala shay'in wahidin, idan kuna so mu cin masa ko mu kan masa ko mu kai shi ƙasa ko mu ɓata shi, to mu faɗa abu ɗaya, domin ni na ce kaza ne, kai ka ce kaza ne, waɗanda ake gaya ma ɗin fa masu hankali ne, za su san cewa lalle ƙarya muke shirga masa. To amma suka ji kowa yana faɗa abu ɗaya, to wataƙila sai su gamsu kowannan ɗin ne. Wa innal araba ya'tuna ma za ta quluna fi hadha rajul, to ku faɗi suka a gare shi, ni kuma ina saurare, idan na ji wanda ya yi to sai in goya muku baya a kai. Ƙalu, suka ce na ƙulu innahu sha'irun, to mu ce mawaƙi ne mana kawai, duk wanda ya shigo gari a ce masa Muhammadu mawaƙi ne, mu ɓata shi da wannan mana. Fa'a basa indaha, sai ya guntse fuska ya ɓata rai. Faƙala laqad sami'na shi'ra fama yushbihuhu qawluhu shi'ra, ya ce mun ji waƙa iri iri, zango zango na waƙa duk mun ji, maganan nan tasa bata yi kama da waƙa ba. Faƙalu naqulu innahu kahinun, to mu bar wancan mai masa sharri mana, mu ce boka ne. Qala idan ya'tunahu fala yajidunahu yuhaddithu bima yuhaddithu bihi kahanatu, to ai za su zo su tarar abin da yake yi ba irin na bokaye ba ne. Kun ga kenan mun faɗi, ƙaryar ma bata ci ba kenan. Faqalu naqulu innahu majnunun, to mu ce mahaukaci ne mana, shikenan kawai kowa ya shiga gari a ce mahaukaci ne. Qala idan ya'tunahu fala yajidunahu majnunan, ai za su zo su same shi ba mahaukaci ba ne. Akwai wani bawan Allah, shi yana yin roƙa ne, idan baka da lafiya sai a kira shi maka addu'a. To shi da ya ji an ce ana cewa annabi yana da hauka, sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallama, ya ce abin da ya kawo ni, na ji a gari ana ta yaɗawa cewa kai mahaukaci ne, to ni Allah ya taimake ni ina da yan addu'o'i na da in yawa mutum yake warkewa, to shine na zo in baka gudunmawa ta ko Allah zai sa ka warke. Sai annabi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce kace ni ne mahaukacin kenan. Yace ya ni za a wa maganin hauka kenan, wannan ai mara hankali ba zai faɗi wannan maganar ba. Don haka ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida ba a yi bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida kai annabin Allah ne. Shi ko Tufail bin Amr ad-Dausi da ya zo zai shigo garin Makka, sai suka ce to gafa ad-Dausi zai shigo. Kun san mutum ne yana da mabiya, kuma yana da hankali, yana da ƙarfi, kuma sannan in muka yadda ya karɓi saƙon nan zai je ya yaɗa shi a garinsu. Sai aka ce to ya za a yi? Aka ce da ya zo ku tare shi kafin ya shigo garin Maka, ku ta cusa masa baƙaƙen maganganu game da annabi, ku ta ɓata annabi, ku ta ɓata annabi.
Da Tufailu bin Amr ad-Dausi ya zo, sai aka tare shi, aka ce ai wani mutum ya bayyana a garin nan, kaji kamarsa, kaji mahaukaci ne, mawaki ne, boka ne, menene. Ice kai, abin ya yawa haka. Ice to ko in koma gida? Suka ce a'a, abin bai kai ka koma gida ba, amma dai ka yi taka tsantsan. Ice da suka dinga tsorata ni, suna firgita ni, suna razana ni, sai da na ɗauki auduga na toshe kunnuwa na domin kan na ji wani abu daga irin abin da annabi yake faɗa. Yace da na shiga garin Makka, na gama harkokina, na zo ina ɗawafi, sai na hango shi a zaune, mutane sun kewaye shi suna sauraro. Sai na tunani na ce sakilarka ummuka, uwarka ta yi wabinka, kai ba ka da hankali, ga jama'a suna saurare, wani ya bi wani ya tafi, kai ma ka je ka ji mana, in ka ji gaskiya ka ɗauka, in ka ji ba gaskiya ba ne ka ajiye. Su Ƙuraishawan ba sun ji ba, da suka jin ba su yarda ba, kai dan me za a mai da kai mahaukaci ka toshe kunnuwanka? Sai cire auduga daga kunnuwansa, ya je ya zauna, annabi ya karanta alƙur'ani, ya ji abu mai daɗin gaske, kawai sai ya ce ya musulunta. Bayan ya musulunta ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama, ina so in koma garinmu a matsayin mai wa'azi, saboda haka ina so ka roƙa min Allah idan na je nawa mutane na wa'azi su karɓa. To shine ya je wa'azi so ɗaya suka ƙi yarda, a karo na biyu duk garin gaba ɗaya suka karɓa addinin musulunci. Wannan shine musuluntar Abu Hurairata, domin shi ma daga kabilan Dausi yake, Addausi ne, mutumin ƙasar Yaman. To kun ga wannan shi ma ta nan ya musulunta. Ƙoƙari da yunƙurin ɓata addinin musulunci, ta nan wasu kuma Allah ya sa suka gane. Haka Abu Zarrin yana can garinsu, sai ji labarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai turo ɗan uwansa ya ce to ni aiki ya min yawa, ka tafi a wato Makka, ka je ka binciko min labarin mutumin nan da aka ce ya bayyana yana cewa shi annabi ne. Dan uwan Abu Zarrin ya shigo, ya shiga gari, ya tattauna da mutane, ya dan ji abin da ya ji, ya koma ya je ya gaya wa Abu Zarrin labari. Abu Zarrin ya ji bai gamsu da labarin nan da dan uwansa ya kawo masa ba, dan mafi yawa jita-jita ne. Don haka sai ya ɗaura kayansa da kansa ya taho. To amma an ka shigo Maka ba dama ka ce ina annabi ko ina mabiyinsa, sai a rufe ka da duka, domin a lokacin ba a yayin musulunci a Maka. Duk wanda ya bayyana musulunci ko aka ga yana da alaka da sahabbai fitattu, ko kuma ya zo zai musulunta ko yana neman annabi, don aka fara shirgarsa sai da ƙarfinsu ya ƙare. Da haka Abu Zarrin ya wuna a Ka'aba yana ta zagaye, yana neman wanda zai ga annabi ko ya nuna masa wanda ya ga annabi ba tare da ya yi tambaya ba. Yana nan sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya gan shi, ya ce wannan da gani baƙo ne ko bai gane inda za shi ba. Sai kama hannunsa ya tafi da shi gida. To a al'adar Larabawa, idan ka yi baƙo ba ka tambayarsa me ya kawo shi har sai ya yi kwana 3 kana ciyar da shi tukunna. Da haka Ali bin Abi Talib da suka je gida bai tambayi Abu Zarr me ya kawo shi ba, ya kawo masa abinci, ya kawo masa ruwa, ya kawo masa wajen kunciya, ya kwanta. Da safe ma ya sake fita, shi ma ya fita, ya je ya gama gararan bassa a Maka, bai ga annabi ba ko bai ga wanda zai nuna masa annabi ba. Da yamma ta yi, Ali bin Abi Talib ya ƙara ganinsa, ya ce wannan bakon da har yanzu ina ga bai gane inda za shi ba. Ya sake kamo hannunsa ya taho da shi gida, ya ba shi abinci, ya ba shi ruwa, ya ba shi makwanci. Da safe suka sake rabuwa. To a karo na uku ne sai Abu Zarrin ya ce wannan da ganinsa mutumin kirki ne, idan na gaya masa abin da ya kawo ni, ko bai gaya min ko bai nuna min annabi ba, to ba zai bari a cutar da ni ba. So da haka sai yake gaya ma a Sayyidina Aliyu cewa abin da ya kawo ni garin nan, in na gaya maka za ka rufa min asiri? Ice ƙwarai da gaske. Ice to abin da ya kawo ni, na ji labari an ce annabi ya bayyana, to nake so in gan shi mu tattauna, idan na gamsu da abin da ya zo da shi in karɓa, in kuma na ga cewa ba wai annabin ba ne in koma garinmu. Sai ce ka zo gida, amma yanzu idan muka fita tare da kai aka gan mu, to an san cewa na yo farauta ne, ma'ana na samo wani ne zai shiga addinin musulunci, ba za a sassauta maka ba. Abinda za a yi, zan dan yi gaba da nesa, sai ka biyo ni kai kuma a baya, kana kallo na, idan na ga za a gane mu zan dan nuna kamar ina dan yin wani abu, kai kuma ka zo sai ka wuce ka nuna ba kamar tare muke ba. Haka za mu ta yi har sai mun je unguwar da za mu je, sai na shiga gidan da na shiga, kai ma sai ka biyo ni a baya. Saboda haka ka basar ka nuna tare muke. Da haka Abu Zarrin ya bi Ali bin Abi Talib a baya, yana basarwa, in za a gane su sai ya nuna kamar ma bai san shi ba, shi ma bai san shi ba.
Haka dai in ya ga za a gane su, ya dan tsuguna yana ɗaura takalminsa ko yana dan wani karta wani abu, shi kuma ya zo ya wuce. Haka suka yi ta yi har suka je gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Ali bin Abi Talib ya shiga, Abu Zar ya biyo shi, ya zo yawa Annabi bayanin abin da ya kawo shi. Annabi ya masa bayanin musulunci, Abu Zarr Gifari ya gamsu, ya shiga addinin musulunci. Sai ce, ya Rasulallah, yau kwana na uku ina so in ganka ban ganka ba, ina so in ga musuluncin nan ban gan shi ba. To yanzu a ce na musulunta na fita a ɓoye ba tare da mutanen Makka sun san na musulunta ba, gaskiya sun gama da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, yanzu abin a hankali yake bi, tunda ka musulunta ka ɓoye musuluncinka ka koma garinku, sai ka ji addini yayi ƙarfi sai ka dawo. Ya ce, a'a ya Rasulallah, in dai ba laifi ba ne a banni tukuna in bayyana. Saboda haka ya tafi gindin Ka'aba, ya je ya ce, ya ku taron Qurayshawa, ni ne Abu Zarrin, na shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalmar da ba a jinta, ba taɓa jinta a fili haka ƙarara a gindin Ka'aba ba. Sai ku suka ce, da wa aka haɗa mu? Mai duka da hannu na yi, mai mangari na yi, mai bugu na yi, mai shuri na yi. Kafin ka ce me, an sumar da Abu Zarrin. Ana ƙoƙarin ƙarasa gawarsa sai ga Abbas. Abbas dan Abdul Muttalib ya zo ya tsaya ya ce, kai jama'a, kun san wannan waye wanda kuke so ku kashe? Abu Zarrin ne fa Gifari, kabilan su Gifar suna nan akan hanyar garin da kuke zuwa kasuwanci. Idan suka ji labari kun kashe musu dan uwa, dukkan wato madugun da ya zo zai wuce da kayan kasuwanci za su tare shi su ɗau fansa. Kun ga kuma ku yanzu ba yaƙi kuke so ya ɓarke, ga wani kuna yi ba ku ƙare ba, ku sake ɓarko wani sabon yaƙi. Suka ce wannan gaskiya ne. To shine suka bar shi ya rarumo Abu Zarr ya kashi gida ya jinyarsa. Bayan Abu Zarr ya warke, ana fatan ya tafi gida, sai ce sai ya koma ya ƙara. Ya sake zuwa gindin Ka'aba, ya sake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nan ma aka rufe shi da duka, aka yi masa irin wannan. Abbas ya kasa cetonsa, sai da aka yi ma haka so uku, ya ce to yanzu na ji garau, yanzu zan tafi nema in je in kama wa'azi. Shi yasa da ya je gaba ɗaya kabilar su ta shiga musulunci. Manzon Allah ya musu addu'a ya ce, gifar gafarallahu laha, kabilan Gifar gaba ɗaya Allah ya yi musu gafara. Abu Zarul Gifari kenan, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasan nan gaba ɗaya bata ɗauki wani mutum mai gaskiya ba bayan annabawa da manzanni wanda ya kai Abu Zarul Gifari. Duk faɗin duniya babu wani mutum mai gaskiya in dai ba annabi ba ne shi ko manzo wanda ya kai Abu Zarul Gifari. Saboda haka shi sa aka ce wato yana ya samu wannan darajar da wannan girman. To kun ga ashe kenan wannan yunkurin da ake na cewa a ce mawaki ne, wasu ce a'a in mun ce mawaki ne za a gane, to a ce boka ne, in an ce boka ne za a zo a tarar ba boka ba ne, to a ce mahaukaci ne. Qala izan ya'tunahu fala yajidunahu majnunan. Idan kun ce mahaukaci ne za su zo su tarar ba mahaukacin ba ne. Qalu naqulu sahir, to mu ce boka ne mana. Qala wa masahiru, sai ce to menene mai sihiri, mai tsafi? In kun ce mai tsafi ne, to me tsafi a gurin ku? Qalu basharun yuhabbibuna bainal mutabaghidina wa yubaghiduna bainal mutahabbina. A su ai aikin su shine su raba masoya kuma su hada makiya. Boka zai iya yin sihirin da yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi. Akwai abin da suke kira sihirul atafi, akwai kuma sihirul sarfi. Sihirul adafi shine na hada so, sihirul sarfi shine na raba so. Saboda haka tunda akwai ɗan da ya rabu da babansa, akwai matar da ta rabu da mijinta, akwai uban da ya rabu da ɗansa, sai mu ce boka ne wannan, mai sihiri ne, matsafi ne. Wannan zai ɗan fi kusa domin yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, yana raba tsakanin mutane. To sai suka tsaya akan haka cewa shi ya gamsu a tafi akan sahir din ne. Fa kharaju la yalqa ahadun minhum annabiyya illa qala ya sahiru. Duk wanda ya haɗu da annabi sai ya ce ya matsafi. Fashtadda zalika alaihi, sai abin yawa annabi ciwo ya masa tsanani. Fa anzalallah, shine Allah ya saukar da wannan. Shi wannan wanda ya kawo tunanin sai Allah ya fara da shi, ya ce zarni wa man khalaqatu wahidan, barni da wanda na halicce shi shi kadai a cikin mahaifiyarsa, Ba shi da ko sisi, ba shi da ilimi, ba shi da kuɗi, ba shi da 'ya'ya. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Idan an ɗauki wahidan din, yarji'u ila shi wanda aka halitta kenan, hal ne nasa. Ko wa man khalaqtu hu wahidan, wanda na halicce shi ni kadai, babu wanda ya tarayya da ni a wajen yin halittarsa. Kun ga wahidan in ma ya koma kan shi wanda ake magana a kansa, ko kuma wahidan ya koma kan Allah. In ya koma kan Allah, wa man khalaqatuhu hali kauni wahidan, wanda na halicce shi ni kadai, babu wanda ya tarayya da ni a wajen yin halittarsa. Ko kuma wa man khalaqatu wahidan, da wanda na halicce shi shi kadai a cikin mahaifiyarsa, bai san komai ba, bai da kuɗi, bai da ilimi. Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata. To shine Allah ya faɗi wannan. Wa ja'altu lahu malan, Allah ya ce kuma na sanya masa dukiya mamdudan, mai yawan gaske, doguwa. An ce arzikinsa yana da wata gona tun daga cikin garin Maka kake fara wato jin alherinta har zuwa cikin Ta'if. Yana da raƙuma garke garke, yana da awaki garke garke, yana kuma da dukiya a tare. Wa banina shuhuda, sannan muka ba shi ‘ya'ya halartattu, duk inda yake tare da ‘ya'yansa. Duk wani taro da za a yi sai ɗansa ya je gurin, ake jin an yi babban bako. Saboda haka halartattu ne, shaidu ne su akan duk wani abu da za a yi na girma ko na ɗaukaka ko na ƙasaita ko na fankama ko na nuna isa, ‘ya'yansa sai sun halarta. Wa mahattu lahu tamhida, Allah ce muka shimfiɗa masa arziki shimfiɗawa, muka ba shi dukiya. An kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin thumma yatma'u an azid. Sannan yana sa rai, yana kwaɗayi, yana marmarin a ƙara masa, in ƙara masa arziki kuma ya samu na lahira. Kalla, Allah ya ce ina, ba zai samu lahira ba. Saboda me? Innahu kana li ayatina anida, domin ya zama mai tsaurin kai game da ayoyina. Al'ayatu shar'iyya, yayi inkarin saƙon da Allah ya aiko annabi da shi. Saboda haka Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, zan kallafa masa hawa kan musifa. An ce wani dutse ne a cikin wutar jahannama, dogo mai santsin gaske, wanda da ka ɗora hannunka sai hannun ya rugurguje ya zama toka, sai a ce kuma sai ya hau kansa. Shi sa aka sa wannan sinun na alkawari ne, tabbas sai an yi masa wannan abu. Sa'urhiquhu sa'uda, wato sai an kallafa masa hawa kan wannan abun wanda azaba ce kawai kan azaba. Innahu fakkara, haƙiƙa shi yayi tunani na me zai faɗa game da Ƙur'ani na sharri, wa ƙaddara, kuma ya gwargwada abin da zai faɗa ɗin wanda zai ja hankalin jama'a su ƙaurace wa musulunci. Faƙutila, an tsine masa albarka. Kaifa ƙaddara, yaya ya ƙaddara wannan abin a cikin ransa na abin da zai faɗa na sharri, na ƙage, na ɓatanci ga musulunci da Ƙur'ani. Thumma qutila, sannan dai an tsine masa albarka. Kaifa ƙaddara, yaya ya ƙaddara wannan lamari a cikin ransa na sharri da ƙage da zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Ƙur'ani. Thumma nazara, sannan yayi duba a tsanaki. Thumma abasa, sannan ya ɗaure fuska. Wa basara, ya gumtse baki. Thumma adbara, sannan ya ba da baya. Wastakbara, ya nuna girman kai da fankama da takama da nuna isa. Faƙala, to bayan ya gama wannan duka sai ya ce in haza, wannan ƙur'ani bai zamo ba illa sihirun, face tsafi ne, yu'tharu, wanda ake rawaito shi ko aka ciro shi daga wasu mutane da suka gabata. In haza, wannan ƙur'ani bai zamo ba, in ji shi, illa qaulul bashar, face faɗan mutum ce kawai, ba magana Allah bace, ba Allah ne ya aiko da wannan saƙon ba. Wannan shine sharrin da yayi. Kun ga maganganunsa, fa in haza illa sihirun yu'sar, in haza illa qaulul bashar. Abin da ya faɗa daga Alƙur'ani, ya ce na farko wannan ƙur'anin tsafi ne, sannan wannan maganar mutum ce. Wa qalu inna ma yu'allimuhu bashar, ko lisanul ladzi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Dama sun taɓa yin wannan sharrin da wannan kagen. To me Allah zai masa? Allah ce sa uslihi saqar, lalle sai na shigar da shi saƙara, wata wuta ce sunanta saƙar. Wa ma adraka ma saqaru, wa ya sanar da kai wannan wuta mai suna saƙaru?
In baka santa ba, la tubqi, ba ta barin komai, tun daga ƙashi da tsoka da ɓargo da jijiya da nama da fata da kai da fuska da baya, duk komai ƙonewa take yi. Wala tazar, ba ta barin komai sai ta ƙone shi. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Lawahatun, Allah ce mai kwarewa ce, mai babbakawa ce, lil bashari ga fata, ko lil bashari ga mutum. Bashar mutane, tana fatattaka mutane, tana canza musu halitta. Lawaha ana cewa lahatku shams, idan rana ta canza abu ya koma ya jirkice ya koma wani kala daban, sai a ce rana ta jirkita shi. To mai jirkita fuskan mutum ce, ta mai da shi wata halitta daban. Ko kuma albashar yana nufin fatar jikinsa, za ta ƙone fata. Kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, domin fatan mutum ma ana kiranta bashar. Alaiha 19, akanta akwai masu gadi mala'iku su 19, su suke tsaron wuta ɗin. Wa ma ja'alna ashaban nari, da aka ce 19 ke tsaranta, suka ce au yau 19 dama suna da wani mutum mai tsananin ƙarfi wanda an ce in ya take fata kuka ja sai dai ku tsinke ta, ba za ku iya janye ta daga ƙarƙashin ƙafarsa ba. Suna da irin wannan. Sai ce to shikenan, in an je ni zan gama muku da 10, ku kuma duk yawan ku sai ku taru ku gama da 9 sai mu fito kawai. Shi ya ɗauka abin na wasa ne. Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari, ba mu sanya ma'abota tsaron wuta ba illa mala'ikatan, face mala'iku ne suke tsaron wuta. Mala'ika ɗaya kuwa ya ishi duniya da abin da ke cikinta. Wa ma ja'alna iddatahum, ba mu sanya adadin su 19 ba illa fitnatan lillazina kafaru, sai jarrabawa ga waɗanda suka kafirta, domin su gansu kamar sun yi kaɗan, su ga kamar za su iya fitowa. Liyastayqina allazina utul kitaba, domin waɗanda aka ba wa littafi na Yahudu da Nasara su sakankance a cikin littafin su an gaya musu masu tsaron wuta su 19 ne. To idan suka ji annabi ma ya ce 19 ne alqur'ani, kaga za su ga yayi muwafaqa da abin da ke hannunsu, to sai su ƙara sakankancewa. Wa yazdada allazina amanu imanan, su ko waɗanda suka yi imani muminai jin haka sai su ƙara imani cewa abin da manzon Allah ya zo da shi wahayi ne, ba wai ƙage ba ne, ba molanka ba ne. Wala yartaba allazina utul kitaba, kuma waɗanda aka ba su littafi na Yahudu da Nasara ba za su yi kokonto ko shakka ba game da abin da aka faɗa, domin su ma an rubuta musu irinsa. Wal mu'minuna, haka nan muminai ma ba za su yi irin wannan shakka ko kokonto ba. Wali yaqula allazina fi qulubihim maradun, domin kuma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai ciwo na munafunci ko na kafirci ko na ƙin Allah da manzansa, zaka ga su suna cewa wal kafiruna, da kuma kafirai waɗanda suka kafircewa Allah, zaka ji suna cewa ma za aradallahu, me Allah yake nufi bi haza, da wannan masalan ya zama kwatance da misali. Me ake nufi da wannan ya zama masu tsaron wuta su 19? Dan me ba su zama 20 ba? Dan me ba su zama 100 ba sai 19 kawai? Me ake nufi da adadi 19? Kazalika yudillullah, haka nan Allah yake batar da wanda ya kaddara bata a gare shi, man ya sha'u wanda ya ga dama, wa yahdi kuma yake shiryar da man ya sha'u wanda ya ga daman shiryar da shi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ai babu wanda ya san bataliyar Allah mahaliccinka sai shi. Ba wanda ya san bataliyar Allah da yawanta sai Allah din. Dan ya ce 19, ai kuma kun sani dai, ko 19 aka bari sun fi ƙarfin kowa. Wa ma hiya, faɗan ambaton wannan 19 ɗin ko ita wannan wuta bata zamo ba illa zikira, face wa'azantarwa ne da tunasarwa da jan hankali da faɗakarwa lil bashar ga mutane ga baki ɗaya. Idan mutum ya ji wuta, ya ji abin da ta ƙunsa na azaba, to sai ya yi wa kansa gyaɗar dogo tun a nan su shirya da Allah. Kalla, ice ba haka.
كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة.
إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kalla, al'amarin haka yake, tabbas sai waɗancan sun shiga wuta saboda sun kafircewa Allah da manzansa. Ko kalla, abin da ya zato ba zai samu hakan ba. Wal kamari, Allah ya rantse da wata da haskensa. Wallaili iz adbara, da kuma dare a lokacin da ya ba da baya. Wasubhi, kuma Allah ya rantse da asuba, iza asfara, idan ta yi haske, wato lokacin da rana ta kusa fitowa. Innaha, jawabul qasam kenan, lalle ita wannan wuta din da ake bayani sakara, la ihdal kubar, tana ɗaya daga cikin manya-manyan masifu da bala'i. Duk wanda aka saka shi a sakar to lalle ya gamu da babban bala'i. An ce kubura, akbaru kubura, asgaru sugura, ahsanu husna, to kubar shine jam'in kubura, ma'ana tana cikin manya-manyan masifu wanda aka tanada ma waɗanda suka kangare wa Allah suka ƙi bin umarninsa. Naziran, kuma gargaɗi ne, jan hankali ne, tunatarwa ce, faɗakarwa ce, lil bashari, ga dukkan mutane gaba ɗaya, kowa ya zo ya koma ga Allah ya kyautata halayensa da ɗabi'o'insa. Liman sha'a minkum, ga wanda ya ga dama daga cikinku, an ya taƙaddama aw ya ta'akhkhar, ko dai ya yi gaba ko kuma ya baya. Ma'ana an ya taƙaddama fi ta'atillah, mutum ya zo ya gabata a cikin bin Allah, aw ya ta'akhkhara an ma'asiyatihi, ko ya baya daga barin saban Allah. In ce illam ta'asillah, illam tu'tillah fala ta'asihi, in dai baka ba Allah ba to kaka zama cikin masu sabansa. Ma'ana ko dai ka gabata da da'a ko kai jinkiri da sabo, in ji Malam Ibnu Jurayj. Ko an ya taqaddama ila nari aw ya ta'akhkhara anil jannati, ko dai ya gabata ya wuta idan yana sha'awar shiga wutan, ko kuma ya jinkirta gabarin aljanna idan baya son aljanna. Amma bayani ya gabata, in ji Malam Suddi. Ko an ya taqaddama fil khairi aw ya ta'akhkhara ila sharri, ko dai ya gabata cikin ayyukan alkhairi wanda za su jawo masa arzikin duniya da lahira, aw ya ta'akhkhara ila sharri, ko kuma ya jinkirta ya tafi zuwa ga sharri, ji Malam Yahya bin Salam. Aw an ya taqaddama fil imani aw ya ta'akhkhara anhu, ko ya gabata ya zo ya imani da Allah ya samu arzikin duniya da lahira da jin daɗin duniya da lahira da nutsuwar duniya da lahira, ko kuma ya jinkirta ya samu wato musifa. Ay annal inzara Qad hasala li kulli ahadin mimman aqarra aw kafara. Gargaɗi da jan hankali da tunatarwa, saƙon ya kai ga kowa, wanda i gamsu da ma wanda bai gamsu ba. Kullu nafsin, duk wata rai, bima kasabat rahinatun, kullu nafsin rahinatun bima kasabat. Kowace rai za a jingina ta ko jingina ce ga abin da ta tattala wa kanta, min khairin aw sharrin. Wa man wajada khairan falyahmadillah ta'ala, wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya tarar da alkhairi a lahira, to ya saki jiki ya gode wa Allah da ya bashi dama ya aikata alkhairin. Wanda ya tarar da sharri, kai ya zargi kowa sai kansa, domin an buɗe masa ƙofa alheri mara iyaka. Illa ashabal yamin, face ma'abota dama, li ashabil yamin, su yan dama dama an san suna cikin alheri ko. Illa ashabal yamin, sai waɗanda suke ma'abota dama, sun karɓi littafinsu a dama, an ce su yi dama, dama a duniya sun bi dama, duk ɗan dama, komai na musulunci dama ne. Ka ci da dama, ka sha da dama, ka karɓa da dama, ka bayar da dama, ka yi rubutu da dama, ka fara wanka da dama. Yu'jibuhu tayammunu fi kulli shay'in, fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi sha'anihi kullihi. Komai manzon Allah yana ƙayatar da shi yayi shi da dama. In ba haka tsarki ba, da tsarki shi ne ake yi da hagu, su asuwaki ake da hagu, shi ma tsarkake baki ne. Da haka Shekul Islam ce shi ma da hagu za a yi, kamar yadda ake goge bayan an yi bayan gida a yi tsarki da hagu, to shi ma baki da hagu za a goge shi, domin shi ma goge kazanta ne. Su saboda haka shi ma hannun hagu za a sa. Amma duk wani abu da bai shafi kau da kazanta ba, to da dama ake yi. Duk wannan daman da muke ta yi, sa rigarka da dama, sa takalminka da dama, sa abin nan, fara sa kafar dama a wandonka, ci da dama, sha da dama, karɓa da dama, bayar da dama, tafi da dama, yi rubutu da dama, faro ta dama. Ko rubutunmu na musulunci ta ina yake farawa? Ta dama yake farawa ya hagu, wancan kuma ta hagu yake farawa ya dama. To kaga duk dai rubutu ne dai, ba matsala wannan. To amma abin da ake so shine rayuwarka ta dinga kwatanta dama. Ko a wajen fareti me ake fara cewa ne? Right, right, left, left, right, ko left, right. A fara da hagu sannan a dama ko? To ka kamata a juya ya koma right, left. To amma za a juya din wani lokaci insha Allah. To shine yamin shimal ko yamin yasar, yamin yasar. To shine Allah ta'ala ya ce illa ashabal yamin, sai yan dama. Allah ka sa mu a dama a lahira, Allah ya sa muna karɓi littafin mu a dama. Fi jannatin, waɗannan suna cikin aljanna, ya tasa'aluna, suna tambayan juna. An shiga aljanna ana tambayan yan wuta, watakila an hango su ta cikin wato wani satellite da za a haɗa wanda kake ganin wanda yake cikin wuta, kai kuma watakila ya hango ka aljanna in Allah ya ga dama. Anil mujrimina, suna tambaya dangane ga miyagun 'ya'ya waɗanda suka yi taɓargaza, suka yi ɓarna, suka yi kafirci, suka yi shirka, suka mutu ba su tuba ba. Ma salakakum fi saƙar, me yasa ku cikin saƙar, waccan wutar da aka ce za a saka wanda ya karanta Qur'ani? Qalu lam naku minal musallin, ba mu kasance cikin masu yin sallah ba. Ashe sallah bayan tauhidi babu wani aiki da zai tseratar da mutum a lahira kamar sallah. Bayan tauhidi babu abin da ya kai sallah. Shi yasa ya ce farkon abin da za a wa bawa bincike a kansa ranar alkiyama daga cikin ayyukansa shine sallah. Walam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da talakawa ba. Ashe yin zakka da yin sadaka da kyautata wa jama'a da alheri, duk wannan yana tseratar da mutum. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Ku dinga ciyar da talakawa. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi Allah, falaqtahama al aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba, wala tahadduna ala ta'amil miskin, khuzuhu fagulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Da haka in kana son Allah ya soka, To ka faranta wa talakawa, ka kyautata musu, ka inganta rayuwarsu, a ba da wuta, a ba da ruwa, a ba da ilimi, a ba da tsaro, a kyautata harkokin ilimi, a kyautata harkokin sana'a, mutane su samu sana'a, su samu hanyar da za su ci su sha. Tu'inu sani'an aw tasna'u li akhraqa. Manzo Allah ce taimakawa mai sana'a ya samu aikin yi, shi ma ya ba da sadakar wataran, kuma waɗanda suke ba su da aikin yi su ma a sama musu hanya da mafita a cikin rayuwa. To Allah ta'ala ya ce suka ce ba ma sallah, ba ma ci da talakawa. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idina, mun kasance muna kutsawa cikin barna tare da masu kutsawa. Wa khudtum kallazi khadu, kun kutsa kamar yadda su ma suke kutsawa cikin laifuffuka. Wa kunna nukazzibu, mun kasance muna ƙaryatawa bi yawmiddin, da ranar addini, wato ranar sakamako. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. To mu mun ƙaryata wannan rana, in ji su waɗannan yan wuta, hatta atana al yaqinu, har mutuwa ta zo ta same mu, domin ta ce yaqinin da ba a shakkarsa. Ta ma Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqinu, ka bauta wa Allah kai tayi kaka tsaya har sai mutuwa ta same ka. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, Allah ya ce ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Allah ka sa ceton masu ceto ya amfane mu. Wato duk wanda bai samu shiga wannan ceto ba to yayi asara. Daga cikin wanda ba za su shiga ba, wanda suka mutu mushrikai da wanda suka mutu kafirai, su ba za su shiga ceto ba. Ko da sun sa rai ma, sun sa a rai sun yi kwalamar abin da kwalelansu da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ya kasa ceton Annabi zuwa kashi biyar. Babban shine a shafa'atul kubra, wanda zai je ya faɗi sujjada, Allah zai ce irfa'ar asaka washfa tushaffa wasal tu'da, ka daga fuskarka daga sujjadar da kai, ka roƙi me kake so a baka, ka nemi ceto an baka. Bayan an je wajen Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, kowa ya ba da uzuri, sai a ce a tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Idan an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da zai je nemi wannan ceto. Wannan shine a shafa'atul kubra. Sannan ceto na biyu, idan yan aljanna sun tsallake kantara, wannan gada, sun tsallake siradi, sun tsare kantara, sun je ƙofa aljanna, sai su tarar da ita a rufe, sai an musu ma ceto kafin a shiga. Sai Annabi ya zo kwan kwan kwan, ya kwankwasa aljanna. Sai mai abin da yake cewa, wa yake kwankwasawa? Ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al khazinu man anta? Fa aqulu Muhammad. Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Sai ce kai aka wa, wato aka ban dama in ka zo in buɗe ma, da wani ne ya zo ba kai ba za a buɗe masa ba. To sai a buɗe, yan aljanna su shiga aljanna. Kun ga ceto na biyu kenan. To a cikin aljannan ma akwai wani nau'in ceton, shine wasu za a daga darajar su fiye da inda suke da. Wani yana can daraja ta ƙarshe, amma sai a yi masa alfarma, a bashi ceto, a sa shi cikin ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ƙara darajarsa ya ƙara sama. Wannan shi ma ceto ne. Kun ga kala uku kenan. To sai ceton kuma 'yan wuta, akwai wanda sun shiga wuta, sun cancanci wuta, amma ba shirka suka yi ba, wasu laifuffuka suka yi wanda suka cancanci wuta, su a yi ceto cewa ka a kai su wutar. Allah ya ce ya ba da ceton su, a wuce da su aljanna. Sannan akwai wanda sun shiga wutar kuma suna cikin wutar sun babbake, sun dawo kamar gawayi, ana kiransu jahannamiyuna. Sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a je a buɗe waɗannan su ma a fito da su, da wane da wane da wane, duk a ba da list ɗin su, a ce su fito. Sai shafa'atu rabbil alamina, shi ma Allah zai ce to zan yi nawa ceton, a fito da kaza da kaza, duk su fito daga wuta. In aka fara fita daga wuta sai ka ɗauka ma rufe ta zai, kowa zai fita, amma akwai yan khalidina fiha abada, suna nan, suna nan dindindin. Wanda kaga ya fita tauhidinsa ne, komai kankantar tauhidi sai ya maka amfani. Man qala la ilaha illallah nafa'athu yawman min ad-dahri. Manzo Allah ya ce wanda ya ce la ilaha illallah komai rintsi inda ya faɗe ta da ikhlasi, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, man as'adu an-nas bi shafa'ati, qala man qala la ilaha illallah yabtaghi bi zalika wajha Allah, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala al-janna. In dai ka faɗi la ilaha illallah ko so ɗaya da gaske, to sai ta maka amfani wata ran, ba za ka yi asarar ta ba. Shi yasa ya ce man lam ya'mal khairan qattu, wanda bai taba alheri ba ma za a fitar da shi wata rana daga cikin wuta in dai ba shirka.
Akwai kuma 'yan wutan da su kuma ceton da za a musu a rage musu wutar, maimakon can ƙurya a dawo da su sama samanta, a yi musu takalmi da ita. Amma takalmin zai zama saboda ɗumamar takalmin har sai ya dinga kai wutar tana zaɓaɓɓaka kwakwalwarsu. Suna ga sun fi kowa shan azaba a wuta, amma su suka fi samun sauƙin wutar saboda sun yi wani abin kirki amma ba tauhidi a ciki. Saboda haka ne aka kai su irin wannan kamar su Abu Talib da sauransu. To shine Allah ya sa mu cikin ceton Annabi da Alkur'ani. Fama lahum an tazkirati mu'ridin. Allah ya ce me yasa suke kauda kai daga tunatarwa da faɗakarwa da wa'azi da ake yi musu? Ka annahum humurun, kai ka ce su jakuna ne, mustanfira, wacce ta razana, kamar razanannun jaki. Ka san jakin ya razana abin ba can gani, kai koro jakuna 100 kuma su firgita su ga wani abu da zai razana su. In suka fara harbi da kafan nan suna tsalle, suna buge-buge, suna tattaka juna, ko jakin dawa ne ya ga kura ko ya ga zaki ya firgita, ko na gida, abin zai baka tsoro ka ga yadda suke gudu. To haka suke gudun wa'azi su ma. Allah ya kamanta su da wannan. Farrat, wacce ta gudu, min qaswara, daga maharbi. An fassara annan da maharbi, ma'ana idan wato wannan jakuna na dawa suka ga maharbi yana kwanto zai harbe su, in suka ranta da gudu to sai ka ɗauka cewa wato maharbin nan suka gani. Fassara ta biyu, al'asad, kai ka ce sun ga zaki, shi ma ganin zaki yana firgita su ya mai da su kama haka. Fassara ta biyu kenan. Ko kuma fassara ta uku, arrumatu, su ne kaswara, sun ga maharba, shi ma yakan firgita su su zama a cikin wannan hali. Ko kuma alƙaswara hibalus sayyadin, idan suka hango igiyoyin tarko da aka dana za a kama su, suka fanci tarko ne, in suka firgita nan ma suka ranta da gudu. Ko annahum usbur rijal, ko suka ga dandazon mutane sun yo kansu da gudu, su ma sai su firgita su ƙara gaba. Ko rakzun nasi, in suka ji ihu da kururuwan mutane nan ma sukan firgita su ranta da gudu. Ko azulmatu wal lailu, in suka ga dare yayi duhu kuma dare ya haɗo, ana yin wato tsawa ana cida, nan ma suka firgita sukan zama kamar haka. Kenan fassarar ɗayan bakwai ne, amma an furin jayar da ɗayan biyu. Ko alƙaswara yana nufin zaki, ko alƙaswara yana nufin maharbi. Kowanne daga ciki yakan firgita jakin gida ko na dawa ya ranta da gudu. Allah ta'ala ce bal yuridu kullu mri'in minhu, kowanne daga cikinsu yana nufin an yi uta suhufan, a zo masa da wasu takaddu munashshara waɗanda za a yada su. Sun ce wai a zamanin Banu Isra'ila akan ba mutum in yayi sabo ko yayi abin kirki sai ya buɗe bayan fulansa sai ya ga takarda da rubuce a sunansa daga Allah cewa ga abin da ya to su ma a dinga musu hakan ana so su bi musulunci. Kalla, Allah ya ce sam, ko kuma wai in ana so su shiga musulunci to Allah ya rubuto sunan kowa takarda, ya rubuto ma wasiƙa zuwa ga wani, ina so ka shiga musulunci, wannan annabi ne, kuma in ka shiga zan baka aljanna. To in ya ga takardar ya san saƙon shi aka aiko kai tsaye, amma ya za a aiko ta wajen wani, kuma da za a kawo ca zai tsafi aka ajiye mata takarda a gurin. Wanda fa bai yadda fa bai yadda ba, wanda iya yadda kuma ya yadda. Bal la yakhafuna al-akhirah, Allah ta'ala ce sam su ba su kasance suna jin wato tsoron zuwan su lahira ba, ba sa jin tsoron azabar Allah wacce za a yi musu a lahira. Kalla innahu tazkira, Allah ce lalle wannan faɗakarwa ce, wa'azi ne, jan hankali ne. Faman sha'a, wanda ya ga dama daga cikinku, zakarahu, sai ya tuna alqur'ani ya bi kuma ya tsira duniya da lahira. Wa ma yazkuruna, amma fa ba za su iya tunawa su bi ɗin ba, illa an ya sha Allah, sai idan Allah ya ga dama. Wa ma tasha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Huwa ahlut taqwa, Allah shine ma'abocin cancanta a ji tsoronsa. Wa ahlul maghfira, Allah shine ma'abocin cancanta a nemi gafararsa. To Allah ya cusa mana taqwa kuma ya sa mu cikin waɗanda zai wa gafara da rahama da jin kai. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana. Mai tambaya ce, malam, mai wannan tambaya yana cewa yaushe ake shiga itikafi, menene ma'anar itikafi, wace falala ake samu in an yi itikafi? Yaushe ake shiga itikafi? Ana shiga daga 20 ga wata ai kwana 10, wato daren 19 kenan, sai ka wayi gari daren 20, kuma ka fito daren 20, daren 30, ko ka wuce kai sallar idi a can kamar da Malikiya suka ce. Menene ma'anar itikafi? Itikafi yana nufin luzum, zama a guri ɗaya.
Kakka je ko ina, kana cikin masallaci, da karatun Qur'ani sai sallah sai istighfari sai hailala sai tunani sai lissafi sai nazari sai tunanin makomaka da lahirarka, sai abin da kake mai kyau ka ƙara, wanda kake mummuna ka rage. Menene falalarsa? Annabi yayi, ba samu wani hadisi sahihi da ya ce wanda ya itikafi zai samu kaza ba, amma tunda annabi yayi to mun san kuma Qur'ani ya ce wa antum aakifuna fil masajid wa dahirbati lid-da'ifina wal aakifina war ruk'i sujud. Malam, wai ba a yin sallar nafila sama da raka'a 11 a dare ɗaya? Ana yi mana, mun yi bayanin wannan a baya cewa a cikin sahabbai akwai masu yin 11, akwai masu yin 13, akwai masu yin 21, akwai masu yin 36, akwai masu 40 kuma su yi shafi'i da wutiri raka'a 7. Kowa zai ɗebi gwargwadon da zai iya, don ba a samu hadisin da ya iyakance ta a 11 ba. Hadisin da Nana Aisha ta ce annabi baya ƙari akan 11, mun faɗa abubuwa guda biyar game da wannan hadisi, cewa annabi ba umarta mu yayi haka ba, ko ba hana mu muka fiye da haka ba. Shine ya ɗaukar wa kansa 11, kuma 11nsa ta kullun ce, shi ba wai ta azumi ce kawai ba, kullun yake yin 11n. Sannan 11nsa dogaye ne, sannan 11nsa kyawawa ne, sannan 11nsa dawwama yake yi, sannan shi kaɗai yake yin 11nsa, sannan ko bai taɓa fashi ba, ko a zaune sai yayi. To kaga kuma mu da muke yin cewa ai 11n, ai ba ma mu ma irin wannan. Kuma yanzu inda za ka wa mutane 11n, ko shi Albani fa da ya ce ai 11 irin ta annabi yayi, kuma aka gudu saura mutum bakwai a wani masallaci, ya ce to za mu ɗabbaka wannan hadisi na Huzaifa da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas. Salafiyu suka cika. Sheikh Albani da ya shiga gaba sai ya bakara, yana tafiya kuma an zo ayar azaba a tsaya a nemi tsari, in an zo ta rahama a tsaya a nemi kaza. Ka wajen awa 2 ba gama raka ɗaya ba, kafin ka ce me saura layi ɗaya. Ai shi Albani da gaske yake, shi da ya ce ai 11n ya fahimci ba wai adadin ba, domin na san wata unguwa da ake raka'a 11, amma kun san me ake karanta a ciki? Idan limamin ya kabbara ce alhamdulillah wala dalin amin summa nazar Allahu akbar, to har gama raka'a ɗaya. Gaba ɗaya raka'a 11 nan ba ta wuce minti 10, kowace minti ɗaya an gama ta, shikenan ya yi sallama. Ana kiran limamin Fijo, sunansa liman Fijo. Kaga an cika matasa, minti 10 an gama, an shafi'i da wuturi, kowa ya watsi. To ai ba haka ba, wannan shine makasudi fa na yin wannan sallah ba bayan Allah. To shi yasa aka ce tunda in kun kula abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, idan ka ce za ka yi 11 to ka ɗau adadi, saura kaifiya. Ba za ka ɗauki adadin 11 ba kaifiyar 11 ba. Dole duk wanda zai ɗauki 11 a matsayin adadi, to kuma raka'a farko sai ya yi mata baƙara da ya tsallake Ali Imran ya yi nisa, sannan ya dawo ya Ali Imrana, sannan ya yi ruku'u sai ya yi wannan tsayuwar, in ya yi sujjada sai ya yi wannan. Yace to wannan zai kori mamu da yawa. Shi yasa sai aka rarraba surorin, aka ƙara adadin raka'o'in domin kada a gaji. Kun gane hikimar? Shi yasa aka ƙara adadin raka'o'in, ya ce magabata suke 20 su yi 30 su yi 40. Kaga wannan karatun an rarraba shi yadda ba tsaye da kai a tsaye har gadon bayan ka ya kuge, kuma in kayi ruku'u sai jama'a su gudu su bakka ba. Ka waiwayo kan ka ce assalamu alaikum, kaga saura kai kadai, kowa san da dare masa. A mai wannan tambaya yana cewa, tana cewa mijinta ne ya kaurace mata tsawon shekara 2, baya zuwa ko gidan da nake, ɗan uwana sun neme shi har sau 2 ya ki zuwa, to wace shawara za a bani? Gaskiya in dai haka ne to bai kamata ya ƙaurace miki har tsawon shekara 2 ba. Kina da waliyai, kina da ƴan uwa, kina da dangi, ga malamai, ya kamata a kira shi a ji. In zai shirya da ke ya shirya, in ba zai shirya da ke ba ƙara ya sallame ki kije ki auri wani mijin. Amma zalunci ne da ɗaukan alhaki ka ƙaurace wa matarka har tsawon wannan lokacin. Ko da ma matarka laifi ta maka za ka ƙaurace mata, baya wuce in kayi rantsuwa wata 4. Ko lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ƙaurace ai wata ɗaya ya dawo. Kun ga ashe kenan baya halatta mutum ya ƙaurace wa matarsa har tsawon wannan lokaci. Malam mai wannan tambaya yana cewa abin da za mu baki shawara, ki sanar da waliyanki cewa lalle a kirawo shi a zo a yi ta ta ƙare. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya faɗi me kike masa ya ƙaurace miki har wannan lokaci, a bashi haƙuri a dawo a ci gaba da zaman aure, a ba juna haƙuri. In kuma baya son ki to ya sallame ki, yafi ya baki yana ɗaukan alhakinki. Malam mai wannan tambaya yana cewa yana da wasu kuɗi a hannunsa, Wasu kuma suna cikin harkoki na hannun
Hannun nawa.
Na hannun nawa zan yi, na hannun nawa zan yi zuwa zakka, ko har da waɗanda suke cikin harkokin na, har wanda suke cikin harkokinka akara makalla, ai duk kuɗinka ne. Ai gaba ɗaya zaka lissafa da wanda kake bi bashi kake jin za a biya ka, da wanda suke hannunka, da wanda ka aje a banki, duka wanda kake harkoki da su kake juyawa, duk gaba ɗayan su zaka lissafa su ka fitar da 1/40 ɗinsu. Mala, idan na ɗau azumi sai in rinka yawan jin kaki, kuma sai in rinka makale min a makogwaro na, baya fitowa, sai dai in haɗiye. Ya azumi na? Ci gaba da haɗiyewa, azumin ka nan. Malami wannan tambaya yana cewa yana tuƙin mota, sai wani mai mashin ya buga masa, sai kuma Allah ya yi masa rasuwa. To malam, yaya lamarin yake? In dai an tabbatar hukumar kare haɗurra ta tabbatar shi ya zo ya dake ka, kai kana kan hannunka, ka bi ka'idodin duka da aka sa na tuƙi, shine ya taho ya dake ka, ya bar hannunsa ya dake ka, babu wani aiki da kai akan haka, to shi ya kashe kansa, ba za ka yi kafara ba ko ba za ka biya diya ba. Malam mai wannan tambaya yana cewa sama da shekara 20 baya sallah, sai yanzu Allah ya shirye shi, shine ya ce mai hukuncin da yake kansa? To na farko dai muna taya ka murna ma da Allah ya ganar da kai hatsarin da kake ciki, domin da ka mutu a wannan halin ba san inda zaka tafi ba. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min a'malihi yawm al-qiyamah as-salah, fa in wujidat tamma qubila wa sa'iru amali, wa in wujidat naqisa rudda wa sa'iru amali. Tunda Allah ya ganar da kai hatsarin da kake ciki har ka bar sallah tsawon shekara 20, to yanzu ka tuba zuwa ga Allah. Wala yahilu lahu an yu'akhkhira tawbata, baya halatta mutum ya jinkirta tuba. Ka ce Allah na tuba, na yi nadama, ko ba zan sake barin ko sallah ɗaya ba. Ka ci gaba da yin wannan tukunna ta lokacin ta zauna tukunna. Malamai sun yi saɓani akan waccan ta shekara 20 da baka yi ba, ya za a yi da ita? Wasu malaman suka ce kai ta istighfari ka tuba, ba sai ka yi ko raka'a ɗaya ciki ba, domin ko ka yi ma Allah ba zai karɓa ba. Kawai zaka tarar blank, empty, gurin da baka yi waɗannan salo duk babu su. In an maka gafara shikenan, sai a ɗora lissafi daga inda ka fara. Wasu ko malaman suka ce a'a, ai bashi ka ɗauka, lokacin da ya ta wucewa ya ta wuce wannan baka sallah, duk bashi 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 ne. Kuma fa dainullah haqqu an yuqda. Wata mata ta zo mace ce in ana bin babanki bashi zaki biya? Ta ce eh. To bashin Allah ya fi cancanta a biya. Tunda aka biya bashin Allah na haji, aka biya bashin Allah na zakka, to wajibi a biya bashin Allah shi ma na sallah. Da haka suka ce sallan nan sai ka lissafa, wato kullum ka dinga biyan ta kwana 5 kullum ka.